Ranar da Allah zai yi hukunci tsakanin waɗanda suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, tsakanin waɗanda suka yarda da Alkur'ani, suka yarda da manzancin Annabi Muhammad, da waɗanda suka ce ba su yarda da manzancin manzon Allah ba. Idan wannan ranar ya zo, Allah ya ce la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, waɗanda suka kafirta a wannan ranar imaninsu ba zai amfana ba. Kenan imani tun nan ne mutum za ka yi imani ka koma ga Allah. Amma in an kai ranar tashin alkiyama, ba imanin da za a yi. Sai an zo kiyama ka ce Allah na yi imani, Allah na yadda, Allah na amince a filin kiyama. A wannan ba za a yi haka ba. A nan ne zango za ka nemi imani a wurin Allah. Idan ka nemi imani daga nan ka mutu da imani, ka ce ka tashi gaban Allah da imaninka. To amma idan ka saura baka nemi imanin ga Allah ba, shine baka nemi komawa ga Allah ba, to shine Allah ce la yanfa'u alladhina kafaru imanuhum, wa'annan da suka butulce wa Allah imanin su ba zai amfana ba. Wala hum yunzaruna, kuma ba za a dakata musu ba. Dakatawa shine suna neman da a ce sun komo duniya su aikata ayyuka na ƙwarai domin su samu shiga aljanna. Allah kuma ya riga ya ce walau ruddu la'adu liman hu anhu wa innahum lakadibuna. Da ma za a dawo da su duniya, inji Allah ya ce ƙarya suke yi. Kafircin da suka yi, in ma an dawo da su duniya, wannan kafirci su da su. Ana fahimta ko? Ko da ma an ce a dawo duniya, kafircin su za su. Ce sa Allah ce walau ruddu la'adu liman hu anhu, da ma an dawo da su duniya, da sun aikata abin da Allah ya yi musu hani tun gabanin mutuwansu. Allah ce lalle su maƙaryata ne, ba za su yi imani ba. Allah fi da mu daga cikin irin waɗannan mutane. Sai yasa mu gane cewa ba wani cewa za a dakata ma wai ka dawo duniya saboda ka yi imani, ka yi aiki na ƙwarai. An ka ce la, li'anna al-imana maqbula, imanin da Allah zai karɓa, huwa alladhi yakunu fi darid dunya, shine imanin da zai tabbata a ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane. Kenan imanin da zai faru a ranar tashin alkiyama, zai faru a nan duniya. Amma saboda haka fala tasta'jiluhu, jama'a mu bar saurin neman gafara, ai mu bar saurin neman azaban Allah. Ya zo, ko ka nema ko ba nema ba zai zo. To abin da yake wajibi ne shine mu nemi shiri mu koma ga Allah subhanahu wataala. Dangane da haka sai Allah ce fa'arid anhum, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kauda kai daga barin haula'il mushrikina, wala tubali, kada ka kula da ƙaryata ka da suke yi. Sa'annan manzon Allah abin da yake wajibi a kanka, ka ci gaba da isar da abin da Allah ya ce kai, ka ci gaba da da'awarka, ka ci gaba da da'awarka da tabligi, kira mutane zuwa ga Allah, amma ka bar sauraron abin da mutane ke faɗa. Wannan shine wajibi ga dukkan mutumin da ke da'awa. Ba dai ka ce za ka yi da'awa ba, to ka bar kula da abin da mutane suke faɗa. An gane ko? Kuma in ka ce za ka yi aikin Allah, to babu shakka za ka samu tsangwama iri-iri. Ka koma cikin suratul Luqman, ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗana ka tsayar da sallah, wamur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Amma sai ce mai wasbir ala ma asabaka, kai sallah, bayan ka yi sallah ka hori mutane da aikin nagarta, amma ka gane wasbir ala ma asabaka, ka yi haƙuri da abin da zai same ka. Ba wanda zai tashi ya ce zai yi da'awa ba shi ya fuskanci matsaloli a wurin mutane. Za a ce mai zagin mutane ne, za a ce abu kaza, duk abu an faɗa. Za a ƙirƙiro ƙarya a ɗora maka. Me yasa? Domin kana karanta Alkur'ani. To kenan menene wajibi a kanka? Shine kai haƙuri. Sai sa Lukman yake ce waɗansa ya ce wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri da dukkan abin da zai same ka. Yace inna zalika lamin azmil umuri, domin kiran mutane zuwa ga Allah babban lamari ne. Ba wai ma she mai da'awa kurun ba, yanzu ma kuna tafiya tare, kana wa ɗan uwanka nasiha, wane ka daina kaza, wane ka daina kaza, wane ka kai kaza. To in baka yi hankali ba sai ya sa maka suna, ce to sannu malam mai wa'azi. Domin me? Kana kiransa, kana fahimtar da shi abin da Allah yake so da abin da Allah baya so. To kenan me ya kamata kai? Kai haƙuri, wasbir ala ma asabaka. Hatta gida da kai da iyalinka akwai matsaloli, ba yanda za a ce da kai da iyali kun zauna cikin gida ba matsala. To kenan duk abin da zai zo, menene wajibi? Mu yi haƙuri da abin da yake faruwa. Ana ganewa ko? Yasa Allah ce fa'a'rid an, manzon Allah ka kauda kai daga barinsu, kada ka kula da yanda suke ƙaryata ka, kai dai ka ci gaba da irin abin da ni Allah na saukar maka, shine Alkur'ani.
Shi Allah ya ce wantazir, manzon Allah ka jira nasara daga wuri na dai zo, babu shakka. Wantazir, ka jira nasara. Ina fata an gane, kada ka ga cewa ina yi babu nasara. Ɗauki haƙuri, nasara dai zo, matuƙar dai in gaskiya kake yi, in kuma abin da kake faɗa kana faɗa ne domin Allah, to wallahi da ka samu nasara, Allah kuma zai taimaka maka. Kada ka ce na yi na daɗe Allah bai taimake ni ba, nasara ya zo. Komin daɗewan jifa sama sai ya zo ƙasa, komin daɗewan dare gari sai ya waye. Sai sa Allah subhanahu wataala sai ce mai wantazir, ai ka jira nasara minallahi allazi wa'adaka bihi, wannan nasarar nan da Allah ya maka alkawali da shi. In ji Allah ya ce dan saka maka ba kai kaɗai ba, game da waɗanda suke tare da kai, domin alkawali ne. Sa'annan su kuma innahum muntaziruna, su ma suna jiran wai ka hallaka ko ka mutu ko kuma su samu nasara a kanka. Kaga annabi na jiran nasara a wurin Allah, su ma suna jiran manzon Allah ya mutu. Kaga kafiran Makka su kenan. Allah ya ce manzon Allah ka jira nasara, su ma suna jiran wai ka mutu ko su kashe ka. To amma a ƙarshe manzon Allah shi zai samu nasara. An gane ko? Duk abin da mutum kake yi, in dai domin Allah kake yi, to kada ka manta babu shakka nasarar Allah ya zo maka. Allah ya ce innaka anta muntazir, manzon Allah kai kana jiran taimako ne daga wurin Allah, su ma suna jiran su samu nasara a kanka, wa imma ko mutuwa ko a kashe ka, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Tur aya na 30, am yaquluna sha'irun, suna cewa manzon Allah mawaki ne. Ina fata au bihi raibul manun, ko muna jiran watan hasara da musiba na mutuwa ta zo ta afka. Muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Sai yasa in ka dubi irin waɗannan ayoyi, mu sai mu gode wa Allah da bamu ga manzon Allah da idanunmu ba. Ya yu ka ga manzon Allah ka ce ƙarya yake, baka amince da shi. To amma rashin ganin manzon Allah kai imani da shi babban kyauta ne Allah ya maka. Ba mu gan shi ba amma mun yi imani da shi, mun yarda da shi, mun yarda da abin da manzon Allah ya zo mana da shi. Mutane nawa ke cikin Makka da suka ga manzon Allah da idanunsu suka ce mahaukaci ne, bal ma suka ce mawaƙi ne. To kai baka taɓa ganin wannan bawan Allah ba, amma ka yi imani, ka yarda da dukkan abin da ya zo maka da su. In dai ka tabbata akan wannan imani, idan ka zo gobe kiyama sai Allah ya maka kyakkyawan sakayya. Ina fata an gane. Sai sa Allah ya ƙara mana imani. Sai sa hulasa abin da wannan aya take karantar da mu, mu gane hallakan da Allah ya ce zai hallaka al'ummomi waɗanda suka ƙaryata manzanni. Mu gane dalilin ala qudratillahi, wannan yana nuni iko ne daga wurin Allah. Waɗanda suka ƙaryata manzanni, da waɗanda suka ƙaryata abin da manzanni suka zo da su, da waɗanda suka ƙaryata Alkur'ani ba su yarda da Alkur'ani ba. Sa'an nan in ji Allah ya ce hallaka su, watan ƙudura ne daga wurin Allah wa wahadaniya da kuma kaɗaita Allah shi kaɗai. To daga cikin wannan yana zama izina ne, wai gani ga wani ya yi me ya ishi wani karatu. Ka gane wannan hali shine wanda mutum ya yi hallaka, ka gani, ka gane, to ganin wannan ya zama maka karatu, ya zama maka izina. Ina fata ana fahimtar karatu. Babi na misali, akwai wani gidan giya daga nan, misali nake kawowa. Wannan gidan giya ko mu ce gidan karuwai, Allah kai mana tsari.
Amin.
Sai wani ya zo kurin ya shiga ɗakin karuwai ya lalata, sai ya maƙe. Kuna fahimtar karatu na? Sai ya maƙe, an kai an kai abin bai yi ba. An ka ɗauke su an ka kai su likita suka mutu. Kaga wannan abin ya zamo izina ne ga waɗanda ke unguwan ko? Kenan shekaran jiya ga wanda ya shiga ga abin da ya faru, kai ma za ka tafi? Ai ba za ka je ba. To wannan yana zama izina ne, ya zama mana babban darasi, babban karatu. Kuna nan kuna zaune sai ga wani bawan Allah baƙo ne, bai san abin da ya faru ba, ya zo zai shiga, ce kai dawo nan, ina za ka shiga nan, kai baƙo ne gari, eh ai nan kaman kwana 3 da ya wuce ka ji abin da ya faru, kaga an mai karatu ya zama izina, to kaga ai ba zai shiga ba. Sai sa duk abin da kaga an ce Allah ya yi ma'annabawan da suka shuɗe, to mu yana zamo mana izina ne, ya zamo mana abin tunani da abin lissafi. Sa'an nan mu gane wal mushrikuna alladhina yushahiduna, sa'an nan da mushrikan da suke ganin gidajen waɗanda an ka hallakar da su, da yanda Allah ya darƙaƙe su, su ne allazina la yasmi'una ayatin lahi, waɗannan da ba su son su ji ayoyin Alkur'ani, ba su son su ji wa'azi, balle ma wa'azi ya amfanar da su. Allah ka da mu daga cikinsu.
Amin.